نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربنا وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'allamati Imami Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim, rahmatullahi alaina wa alaihi rahmatan wasi'a. Yau muna 2 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 10, 2025 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi yau. Muna cikin albabun rabi'u was sittun fi annal jannata fawqa ma yakhtiru bil bal. Babi na 64 ana mana bayanin cewa a aljanna fa akwai abin da rai bai taɓa irsawa ba, au yaduru fil khayal, ko abin da ke ya taɓa zagayawa a cikin tunanin wani halitta ya hango shi. Wa anna mawdi'a sautin minha, iya wurin bugun dabba da mutum yake dukan dabba sa iya dan saman nan, khairu min ad-dunya wa ma fiha, ya fi al-duniya tsada da alkhairi da abin da ke cikin duniya kakaf ɗinta, har kuma da matan duniya ɗin gaba ɗaya, kamar yadda wato ainihin ya tabbata, wato a cewar kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, kamar yadda za mu gani cewa matar hurul ain, wato bambancinta da matar duniya, ko gutsuran farcen matar duniya ba ta kai matar hurul ain ba, ba ta kai ta daraja ko kyau ba. Sai dai in mumina ta yi aiki a duniya, ta samu rabo, ta samu dacewa, in ta je kuma sai ta ɗara matar hurul ain da kyau da kuma isa da kuma wato takama da moriyar ni'imar da Allah ya yi a aljanna. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Yau shine darasinmu na 83 a cikin dai littafin. Malam yana bayani akan ni'imomin dai da abubuwan da Allah ya tanada, sai kuma ya ɗauko da abin bayan ya yi babubbuka a baya, don ya ƙara nannaga mana abin a zukata mu kiyaye. Kuma kamar yadda muka ce, duk waɗannan matakai da ake bi wajen sanar da mu da abubuwan, don mu aiki ne mu same su, don mu tabbatar da abin a zuciyarmu. Duk sanda bawa yake da wani hadafi, wato yake son ya samar da wannan hadafin, to yana ƙoƙari ya ji wata hanya zai bi don samun wannan abu. Mutumin da ya san da aljanna, ya imani da ita, ya kuma santa sosai, za ka tadda shi yana ɗaukan dukkan hanya, wato zai haƙura da dukkan wani ƙalubale na rayuwa saboda nufin cimma wancan manufa. Zai ɗau duk abin da zai ɗauka na wahala da haƙuri, haka kuma zai iya duk abin da ya dace don samun wannan ɗin. Shi yasa Allah jalla wa ala ya ce wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Allah zai shigar da su aljanna wanda ya sanar da ita nan gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Bukhari, hadithin Abi Hurairah radiyallahu anhu wa arda, ya ce bayan mu'minai sun tsallake siradi, za a tsaye da su kan wata gaba a aljanna, a tsakanin wuta da a aljanna, kan wata gada, ta yadda kowa zai rama abin da ɗan uwansa ya masa. Daga nan an tsaftace su, sai a yi musu izinin shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowannensu, wato idan ya shiga aljanna, zai fahimce ta, ya santa, ya gane ta sama da yadda yanzu muka zo muka taru a nan. Mutum ko zancen zuciya yake, in ya tashi ya san hanyar gidansu zai tafi, kuma har ya je ƙofar gida wani lokacin ma bai sanya aka yi da ya zo ba, saboda ya tsabar ya san hanyar gidansu kuma ya saba zuwa. To idan mutum ya shiga aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai gane ta sama da yadda ɗaya muke gane gidansa ko ɗakinsa. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Saboda haka ake ƙara bayaninta, sai dawo yake ɗauko maganganun ta siga ta tambaya don ya ƙara tabbata a cikin zukatanmu. Dukkan su akwai a athar da suka wuce daidai inda yake cewa wa in sa'alta an alaliha wa zawasiqiha, idan so kake kai tambaya yaya benayenta, an ce alali, ina irin ɗakunan nan da ake can saman bene, kamar wani gida nan kusa nan na ga akwai ko ai bene kan bene, bene kan bene, sai can sama ai wani ɗaki na shaƙatawa, ai wani rufi na jin daɗi, ana hawa kai, ana zama, ana shan iska, ana shan shayi, a sha iska fresh, iska wadda take ta ɗabi'a, wadda bata jirkita ba, kuma cikin nutsuwa. To a aljanna ma akwai irin wannan benayen sama da waɗannan, wajawasiqiha, da kuma ɗakunan benaye kan benaye. Fahiya ghurafun min fawqiha ghuraf. Ita a aljanna benaye ne saman benaye, mabaniya, kuma ginannu da abin ginin aljanna shine wato gwal da azurfa, tajri min tahtiha al-anhar, kuma ta ƙarƙashin benayen rafuffuka na gudana, rafukan da Allah ya faɗa, anharun min kamrin, fiha anharun min ma'in gairi asin. Akwai aljanna akwai rafuka na ruwa da baya jirkicewa. Wa anharun min khamrin, wa anharun min khamrin laddatin lisharibin, da rafuka na zuma, na giya mai daɗi wajen masu sha. Wa anharun min asalin musaffa min labanin lam yataghayyar ta'am, da rafuka na nono wanda can baya ɗanɗana canzan, ɗanɗanansa baya canzawa. Wa anharun min asalin musaffa, da kuma rafuka na zuma tatatta. To mutum yana kan wannan benaye, ƙasa kuma ga wannan da ya buƙaci ya sha zai miƙo ya sha, kamar yadda Allah ta'ala ce lahum min fawqiha ghurafun, min fawqiha ghurafun mabaniya. A saman a aljanna akwai benaye, wani kan wani, wani kan wani, kuma a bar ababen ginawa. Wasu ginayen benayen kuma, kamar yadda Annabi alaihi salam ya faɗa, su kuma da gilas aka yi su, wanda kana daga ciki can sama kana hango komai ta waje, kai ma kana ciki ana hango ka, gilas kan gilas aka yi ginin. To irin wannan benayen akwai su a aljanna, wanda Allah ta'ala ya tanada wa bayinsa masu qiyamul laili, kamar yadda yake cewa ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Waɗannan su ake sakawa da irin waɗannan benayen saboda haƙurin da suka yi, kuma suna cin karo da gaisuwa daga Allah da mala'iku, kuma da gaisuwa da sallama daga Allah da mala'iku, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa salamun qawlan min rabbir rahim, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Gaisuwar Allah ga 'yan aljanna a ran da za su haɗu da shi ita ce salam. Wa in sa'alta an irtifa'iha, in kana tambaya ne game da ɗagawarta da tudunta, ya ce fanzur ila al-kawkabi tali', duba tauraro wanda yake fitowa, awil gariba, ko wanda yake mai nisa, wanda yake kamar zai bace saboda nisansa, fil ufuqi alladhi la takadu tanaluhu al-absar, a can kololuwa irin yadda ido ma wato ba koyaushe yake iya ganin sa ba, in ba kwakwaran ido ba, ba zai gano wannan tauraron ba. To.
To haka Allah ta'ala ya ɗaga aljanna ta yi nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa duk wanda yana aka masa abu na ɓacin rai, yana da ikon ya mai da martani, sai ya yi haƙuri bai mai da martani ba, ko kuma a'a bai yi musu ba, to wannan juriyar da ya Allah zai saka masa da wannan benayen na aljanna. Allah ka datar da mu. Sannan ɗagawar aljanna da Allah ce fi jannatin aliya, a wata aljanna maɗaukakiya mai nisa, sannan wato na ƙasa daga ƙasa wanda baya cikin aljannar to yana gano na sama kamar yadda kake kallo tauraro daga ƙasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cikin Sunan Tirmidhi, yake cewa ɗan aljanna na ƙasa yana kallo na can sama kamar kama tarawna al-kawkab al-ghabira fi ufuqis sama, kamar inda kuke iya hango tauraro can wanda ya ɓace a cikin sararin samaniya saboda nisansa. To haka za a dinga gano wasu benayen wasu gidajen a aljanna. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Sannan kaga wannan ɗagawar, wasu benayen suna can sama, haka wato ainihin za a dinga gano su, kamar yadda ya faɗa a cikin duniya shi Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi rahmatan wasi'a, yake cewa wato ainihin za a dinga hango su daga aljanna kama tarawna al-kawkaba, kamar yadda kuke kallo tauraro a cikin can sararin samaniya, sai kuma a ce maka can gidan wane ne. Musamman wanda ya haddace Alqur'ani yayi aiki da shi, shi in ya zo shiga ta da ai da shi iqra wartaqi warattil, kana karatu, kana ɗagawa, kana rerawa daki daki, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, matsayinka a aljanna shine ƙarshen aya da kake karantawa. Wa yara alladhina bidayniha man fawqahum mithla alkawakib ru'yatan bi'iyani. Yan aljanna za su dinga kallo na can ƙarshe na guraf kamar yadda ake kallo tauraro daga duniya. Da sahabbai suka ji wannan, sai suke cewa wannan matsayi ne na annabawa. Sai Annabi alaihi salam ya ce akwai mutanen da za a ba wannan ma mutanen da suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Shine anuni ya ce ma dhaka mukhtassan bi rusulillahi bal lahum walis siddiqi dil iman. Ba an keɓe annabawa ba ne da iya matsayin nan, eh, su ne kan gaba, amma akwai masu imani da Allah yake tanada wannan wato bene ko wannan gida na can sama, wanda musamman kamar yadda muka faɗa ma'abota Alƙur'ani, Allah ka samu cikin su. Wa in sa'alta an libasi ahli aljanna, in an tambaye ka akan kayan da za su dinga sawa, fa huwa alharir wa dhahab, kayan su alharini ne da gwal, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Yace abin da ke saman jikinsu wato kaya ne na sundus, jibaji kala-kala, wa istabraq, kwarra da istabraq, kuma suna da awarwaro da za a sa musu na gwalagwalai. Yuhallawna fiha min asawira min zahab, za a musu ado da gwalagwalai na wato awarwarai na azurfa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Saboda haka kamar yadda Allah ce wa libasuhum fiha harir, kayan yan aljanna a ciki shine irin alhariri nan mai matuƙar laushi, mai matuƙar kima, mai matuƙar daraja, wanda hankacif ɗaya na wannan alharini ya fi duniya da abin da yake cikinta. Tsaban laushinsa da laushin fatarka, in ka taɓa ma ba za ka ɗauka ka taɓa wani abu ba, saboda tsananin laushinsa da tsananin share-sharensa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Wannan alharini an hana muminai sawa a duniya maza, ya ce na arna ne a duniya, ku kuma naku a lahira. Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun, fada' qawla kuffarin asabathu junnatun, fama huwa illa min jahannama junnatun. Yace kaga sakamakon masu bin Annabi alaihi salam sifan alharini ne, tunda ya ce kasa sa a duniya ko sa ba. Wa janna, da kuma aljanna. Ka rabu da magana arna da suke cewa wai ciwon hauka ya same shi, shi ba haka ba ne, face garkuwa daga wutar jahannama ga dukkan wanda ya bi shi. Yace man ata'ani dakhala aljanna Wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi ni ya zama dan aljanna, wanda ya bi ni kuwa ya ki shiga aljanna. Wa in sa'alta an firashiha, in kana son kai tambaya yaya shimfiɗin aljanna suke, fa bata'inuha min istabraq. Ciki maimakon a sa ciyawa ko a sa wani abin sosan katifa, ciki wani irin istabraq ne mai matukan laushi, mafrusha fi a'lal maratib, wanda aka dinga shimfiɗa su a wurin shimfiɗa mafi ɗaukaka, aka jere su kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraq, suna kishingide akan wasu irin shimfiɗu tausasa lausasa, kana danna su suna yin ƙar. Yace cikin abin da aka ƙunsa kai ka wani abu ne na sundus, tattausa lallausa, wanda in ka taba ma sai ka ɗauka baka taba wani abu ba, laushi kuma ya bi jikinka, kuma ba za ka lime ba, da ka danna ya kar, da ka ɗago ya ɗago, ba ƙura ba ɗaukar ƙura, sai kyau. Sai shi kansa daga cikin sha'awar tsabakensa ta ciki za ka dinga kallo kalarsa yana fita daga wato kamar ka ce rigar abin da aka rufe shimfiɗar. Saboda haka rigar shimfiɗar ba ta rufe kalar shimfiɗar ba, ko abin cikin ana kallo shi haka, kuma abin da aka rufe lallausa tattausa. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Kuma wurin zaman da aka yi shimfiɗar a alal maratib, mafi ɗaukakan wuraren zama, idan akan karagu ne, muttaki'ina fiha, suna kishingide akan wato karagu iri-iri. Wa in sa'alta an ara'ikiha, in kana tambaya game da karagu da kujeru da gadaje na zaman isa da tunƙahu, fahiyal asirratu alaiha albashkhana bashkhanat, wato wasu irin gadaje ne wanda aka jere musu bashkhanat, irin wannan tuta-tutar da wannan labula-labulan ta ko ta ina shara-shara, kuma a silent, a nitse, daga kai sai masoyiyarka. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wa hiya al-hijal, su ake kira hijal, muzarraratun bi azrar dhahab, wanda aka daddaure botila da abin nan na gwalagwalai, su suka dinga daddaure abin. Zaka dinga kwance botil kana zarewa kana lekowa, ga ka a tsakiyar nan shimfidar katifa, gefe ku an kewaye shi da wannan kayan adan, kana zaune a ciki. Famalaha min furujin wala khilal, ba huda ba ƙofa, saboda ka a haɗe yake, kawai kana so sai ka buɗe ta ko ta ina ka shiga. Sannan ba a yayyage yake ba, ba tsummo kara ba ne ba, alharini ne tattausa wanda aka ɓaɓɓalle shi da wato botil na da zare da abin nan na azur na gwal, aka ɗaɗɗaure aka kewaye gurin. Gwanin sha'awa, gwanin ban sha'awa. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Wa in sa'alta an wujuhi ahliha wa husnihim fa ala surati al-qamar. To wanda ya dace ya zauna a irin wannan shimfiɗa, ai sai wani mutum na daban. To in kana son ka tambayi fusaken wa'anda Allah ya wannan ni'ima, wato fusaken su kai ka ce wata a daren 14, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu zumratin yadkhuluna aljannata min ummati wujuhuhum ala surati alqamari lailatal badr. Farkon tawagar da za su sa kai su danna aljanna a cikin al'ummata, fusaken su kai ka ce wata ne daren 14. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Tsabar hasken fuskar sa da hasken fuskar matar, duk wanda ya kalli dan uwansa sai ga fuskar sa a cikin fuskar sa, sai kalli wato hoton fuskar sa a cikin tata. Allah ta'ala ka datar da mu. Wa in sa'alta an asnanihim, in ko kana tambaya ne a game da shekarunsu, fa abna'u 33, yan shekara 33. An gane ko? Kamar ni ɗin nan, masha Allah. Allah ka datar da mu. Haba, ya kike dariya? An gane ko? Eh, ala surati Adam, kamanni na sura yadda ka san baban mu Adam alaihi salam, abil bashar, baban mutane, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadithin sahihain, shekarunsu yan 33 uku, sannan tsawonsu kamu 63, ai kamu 60, faɗinsu kamu 7, kamar yadda muka karanta a baya. Ala surati Adam, dan aljanna zai shiga bisa sura irin ta babansa Annabi Adam. Wa ala husni Yusuf alayhi salam, in a kyau kuma ta fuskar kyau irin kyau na Annabi Yunus, ai Annabi Yusuf.
Wa ala sinni Isa, shekaru kuma daidai shekarun Annabi Isa dan Maryam lokacin da aka ɗauke shekararsa 33. Wa ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yare kuma da harshe irin na Annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Na'am, wa in sa'alta an sama'ihim, in kuma kana tambaya ne dangane da sama'i, an ce sama'i jin wata waƙa mai daɗi ko wani kiɗa mai daɗi wanda zai kwantar da hankali, fagina'u azwajihim, waƙe ne na matansu na hurul in, min al-hurul in, na hurul in. Wa a'la minhu sama'u aswatil mala'ikati wan nabiyyin, wanda yafi wannan daɗi na sama'i, sama'i na jin masautukan mala'iku na Allah da annabawa. Wa a'la minhuma sama'u khitabi rabbil alamin, wanda yafi komai ƙarshe shine jin zancen ubangijin talikai, la ilaha illallah. Duk wani zance da ya maka daɗi, to Allah ne ya yi shi. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala shi ne ya yi zancen mai daɗin, to ya kuma nasa zancen yake? La ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salam, daɗin zancen Allah a duniya ya ɗauke masa kewa, ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah, kawai abin da ya rage nunan kai kawai, dan daɗin ya ƙara linkuwa. Aka ce da shi illan tarani, ba ka iya gani na ba yanzu. An gane ko? Akwai sama'i na waƙoƙi na da aka ce kada ka ji na duniya. Duk abu da Allah ya hana ka a duniya, to jarrabawa ce, ka haƙura, za ka sami na aljanna, za ka samu na aljanna. Giya an ce kakka sha ta nan, akwai ta aljanna an ajiye ma. To aka kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na shaiɗan, ka rabu da su. An gane ko? Su suna kishiyantar na Allah ne. Da Allah ya kawo shi nasa alƙur'anin, shaiɗan ya dage ce shi ma sai an bashi nasa, shine aka ce waƙa, ka je waƙe da kiɗe-kiɗe, naka ƙur'anin kenan. Shi yasa ba sa haɗuwa a zuciya ɗaya. Baka taɓa ganin kuma ba za ka gani ba mutumin da yake masifar son waƙe da kiɗe-kiɗe kuma ya so ƙur'ani ba, ba a haka. Duk inda daɗin karatun ƙur'ani yake, shi an masa, an haramta masa wannan. Shi kuma mutumin da ya mace a jin daɗin karatun ƙur'ani, idan ana wannan kuma ba jin daɗin sa ko kaɗan, damun sama yake yi. An gane ko? Hubbul kitabi wa hubbu alhanil gina fi qalbi abdin laysa yajtami'ani. A nuniya ya ce kaga san qur'ani ana jin daɗin sa da kuma san waƙe, ya ce a zuciya ba sa haɗuwa. Faqula alkitabu alaihim lamma ra'aw taqyidahu bi shara'i'il imani. Abin da yasa kaga qur'ani ya musu nauyi, ba sa son ji, so suna jin ana kaidi a ciki na wato shari'a, a ce kai kaza, kar kai kaza. Qur'ani ba ruwan san ka in kana abu, in an zo aya aka faɗa, in ba ka ce da kai ake, to da kai din ake. Eh, shine kala rawi ya ce wai in yayi magana sun ce kar a dinga bauta kabari, sai a ce da su suna magana da wani suke. Sai ce a to in dai qur'ani, sai su daina karanta qur'ani su dawo ishiriniya, su dawo kalilan ya uda bil muhassab, nan dai ba za a ce da kai ba za ka faɗi abin nan ba. Yace amma in dai za ka karanta qur'ani ka tsage, to sai ka faɗi laifin mutane, sai ka faɗi laifin mutum ya ji kamar da shi. A to kai ma kana magana akwai sanda kake ji da kai kake kanka, da kanka kake. To wannan yasa masu jin kiɗe-kiɗe suke jin bari su bar qur'ani su tafi wancan. Faqula alkitabu alaihim lamma ra'aw bi taqyidahu bi shara'i'il iman. Shine nan wasu malamai suka faɗi wata magana da kyakkyawan niyya, jahilai suke juya musu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akwai littafi na Sheikh Ibrahim Saleh sunansa At-Takfir, yana magana akan mas'ala ta zikirin Allah da karatun Qur'ani, wanne ne yafi a gurin wanda baya iya tsayawa da shari'o'i. Sai ɗauko maganar Ibn Taymiyyah kacokam ya zuba a littafin, cewa an ce idan mutum yana aikata sababbuka ko yana karanta Qur'ani amma baya yin aiki da shi, to da ya dinga karanta Qur'anin ƙara ya ta yawan zikiri. An gane ko? Malamai suna da manufa mai kyau wajen faɗan irin wannan magana, saboda Qur'ani hujjatun laka ne au alaika. In kana cikin karanta shi kana aiki, yana ta aiki akan ka, yana ta kana ta abin nan. So idan baka aiki da shi ya zama hujja alaik. To shine suka dan faɗi wannan da wata manufa, su kuma jahilai sai suke juya abin. Ka rabu da Qur'ani alaji, ina zaka ji wani daɗi? Ta ina ma aka san wani daɗi in ba ta Alqur'ani ba? Zancen Rabbul Izzati fa ake gaya ma alaji, baka sani ba ne. Shi yasa Allah duk wanda ya haramtawa, duk wanda Allah ya haramta masa jin daɗin Qur'ani, an haramta masa gaba ɗaya alkhairi gaba ki ɗaya.
An gane ko? Musamman kamar yadda Allamatul Qahtani ya ce, wa tilawatul Qur'ani min ahli tuqa sima bi husni shajan wa husni bayani. Cikai karatun Alqur'ani ya fita daga bakin mai tsoron Allah, musamman ma iya husni shajan, ya iya ajiya ta ɗauka da taganni na Alqur'ani da Annabi alaihi salatu cewa man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna. Yace awfa li wa ahla lin nufusi halawa. Wannan wato daɗi kan daɗi, ba abin da yafi bawa zuciya daɗi, cikakken daɗi kamar sa. Yace min sauti mizmarin wa naqri mathani, wane wani sautin goge ko garaya ko gurmi ko jita ko fiyano ko ta shegiya, Qur'ani ya fi wannan daɗi. Wa hadiduhu fil layli atyabu masma'in. Yace kai guntun Qur'ani da daddare wallahi ya fi komai daɗi, min sauti autarin wa sauti aghani au kama qal, ko sautin wai wani kiɗa ko goge ko wani abin nan. Ka ji Qur'ani daga gurin masu shi alaji, ka ji Qur'ani daga gurin bayin Allah masu tsoron Allah, to duk wannan daɗin ba zai kai ba sai ran da ka ji a wajen Ubangiji. Shine a cikin nuniya yake cewa wa yusmi'uhum ladida khitabihi subhanahu fi jannatil hayawani. Saboda tsabar girmamawar da Allah zai wa 'yan aljanna, sai ya jiyar da su daddaɗin zancensa a cikin aljanna. Yace fa ka'annahum lam yasma'uhu qabla dha. Hadha rawahu al-hafiz at-Tabarani. Yace kai, ai ɗan aljanna aran momin ma ji za su kamar ba su taɓa jin Qur'ani ba tun da Ubangiji yana yi. Yace wannan ka je ka cikin wato Mu'jam na Tabarani, zaka ga abin da aka rawaito akan haka. Saboda haka ma ya zama za a ji zancen Allah, za a gan shi. Hum yasma'una kalamahu wa yarawnahu wal muqlatani ilayhi nadiratani. Malam Qahtani ya ce ɗan aljanna za su ji zancen Allah, za su gan shi da idanuwansu, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Lallai ya tabbata ga wanda suka ihsanin imani, za a ba su husna, ita ce aljanna, amma da ƙari. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ziyada shine annazuru ila wajhillah jalla wa ala, kallon fuskar Allah wanda ya fi komai daɗi a aljanna. So da haka za su ji abin nan. Shi yasa a cikin nuriya da ya gaya maka cewa ga taganni da sama'i na matan aljanna, cike waƙe: nahnu nawa'im wal khawalid khayratun kamilatul husni wal ihsani, lasna namutu wala nakhafu wa ma lana sakhatun wala dhignun min al afghani, tuba liman kunna lahu wa kadhaka tuba lilladhi huwa hadduna lahbani, fi dhaka atharu ruwina wa dhikruha fi at-Tirmidhi wa Mu'jam at-Tabarani, ورواه يحيى شيخ الأوزاعي تفسيرا للفظة يحبرون أغاني. نزع سماءك إن أردت سماء ضياك الغنى عن هذه الألحان، لا تؤثر الأدنى على الأعلى فتحرم ذا وذا يا ذلة الحرمان. سبحان الله. ‘Yan aljanna matansu suna kiɗa, suna waƙa, suna nahanun nawa'i, mu ne ni'ima da ma'anar ni'ima, wal khawalid, ni'ima dawwamammiyar da ba ta raguwa, ba ta canzawa, sai dai ta ƙaru, khayratun, fifitattun mata da sun ɗara kowace irin mace, kamilatul husni, masu cikakken kyau, wal ihsani, da cikakken kyautatawa. Lasna na mutu, kuma ba ma mutuwa, wala na khafu, ba ma tsoro, wa ma lana dhignun min al adghan, ba ma jin haushi, ba a jin haushin mu. Tuba liman kunna la, kai mutumin da muka zama matansa ai ya ji daɗi. Wa kadhaka tuba lilladhi huwa haqquna lafdani, mu ma wanda ya zama rabon mu ya ji daɗi. Fi dhaka athar, a wannan magana in ji Ibn al-Qayyim akwai athar ruwina wa dhikruha fi Tirmidhi, an rawaito a can cikin Sunan Tirmidhi, Abu Isa wa Mu'jam Tabarani da kuma Mu'jam na Abu al-Qasim Tabarani, cewa rawahu Yahya shaykh al-Auza'i, malamin Auza'i malam Yahya shi rawaito tafsirin wajen fassara faɗin Allah ta'ala yuhbarun, kamar yadda Allah ya ce al-akhilla, kun ga masoya a ranar alqiyama, to ranar za su tashi makiya in ba masu takawa ba. Yau mai idin ba'dhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. A ran nan za su tashi da adawa in ba masu tsoron Allah ba. Su ne Allah zai musu kira, ya ibadi, nida'u tashrifin, ya ku bayina, la khawfun alaikumul yawm, kuɗin haba ba ku ba tsoro a yau, wala antum tahzanun, ba ku ba bakin ciki, kun bar shi a duniya, kun ɗanɗana wahalar duniya, kun baro ta. Udkhulul jannata antum alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Su ne wanda suka imani Da ayoyinmu kuma sun zanto musulmi, a ce udkhulul janna. Allah da kansa ne aljanna zai ce ku shige aljanna, game muku magana. Antum wa azwajukum, da ku da matanku ko abokanan gwamin ku, tuhbarun, kuna farin ciki, kuna jin daɗi. Allah ya gaya ma wannan mutum magana, me zai hana ya ji daɗi? Allah da kansa ya maka izini, ba mala'ika aka ce ya ɗora ka ta aka yi, Allah ne ya magana, ya ibadi, ya ku bayina, da kira irin na girmamawa, ku sa kai aljanna kawai, ku sa kai aljanna ku da matanku, kuna farin ciki. Allah ka sa mu cikin su ya rabbal alamin. To saboda haka wannan haka zaka dinga jin sauti kuma na mala'iku a aljanna, tunda ka kar abin nan. Shi yasa ce na zih sama'ak, malam, ka tsarkake kunnanka daga jin waƙe-waƙen banza da wofi. An sam, saboda in baka yi wannan ba, to za a haramta maka wancan na aljanna. La tu'thiril adna, kakka zaɓi na ƙasa, alal a'la, akan na sama. Wata waƙar ma fa zagin ka ake yi banza, ka je kuma kana sauraro. Wata waƙar baƙar magana ake gaya ma, wata waƙar baƙar magana ake gaya wa talaka a ciki, amma kaga talaka ya je yana ta sauraro. Wata waƙar batsa ake yi, wata waƙar ba yarenka ba ce ba, wata kaza, wata kaza, wata kaza, amma dai saboda masifar san kiɗa ka je kai ta ji. Wata ma baka san me ake faɗa ba. Ga kuma Alƙur'ani, ko baka san me ake faɗa ba, ka ji daɗi a zuciyarka. Allah ka datar da mu. To na kira sama'i, an gane, ya komai daɗi. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. Yace wa a'la minhuma sama'u rabbil alamin, khitabi rabbil alamin. Wanda yafi komai sama'i na daɗi a aljanna shine jin zancen Allah, la ilaha illallah. Ƙarshen abin da masoyi yake so, ya ga masoyinsa kuma ya magana da shi. Kai, akwai wanda ma tsabar gata Allah zai magana da shi a aljanna, kamar yadda ya kawo shi a hadisi, ya zo Annabi alaihi salam ya faɗa, to a cikin duniya a waƙe sai ya kawo shi. Wa yuhadiru ar-rahman wahidahum muhadarat al-habib, yaqulu ya bana fulani, hal tadhkuru al-yawm alladhi qad kunta fihi mubarizan bil-dhanbi wal-isyan? فيقول رب أما مننت بغفرة قدما فإنك واسع الغفران. ويقول مغفرتي التي قد أوصلتك إلى المحل الداني. لا إله إلا الله. ويحاضر واحدهم, Allah zai tattauna da ɗaya daga cikin ‘yan aljanna, muhadaratul habib, tattaunawa ta masoyi da masoyi. Ya ƙulu ya bana fulan, ya ce kai ɗan wani, subhanallah, ina ma ni ne ya rabbal alamin. Sai ya ce hal tadhkuru al-yawma alladhi qad kunta fihi mubariza bi dhanb, ka iya tuna ranan nan da ka zo kana mun fito na fito da sako? Fa yaqulu rabbi ama mananta bi ghafrati, ya Ubangiji, ba tuntuni kai mun aifuwa ka mun gafara ba, duk abin ya wuce. Fa innaka wasi'ul ghufrani, ko da nake na yi saban, amma na san kai mai gafara ne. Fa yaqulu maghfirati allati qad awsalatka ila al-mahall ad-dani. Allah ce to in ba dan gafara ta ba, ka isa ma ka zo mun dinga magana da kai? Subhanallah. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. To so da haka ga zancen Allah. Wa in sa'alta an matayahum, idan kana so kai tambaya akan abin hawan aljanna, baka hau keke ba, baka hau mashin ba, baka hau wanda ake wa caji ba, baka hau babban mota ba, baka hau jirgin sama ba, baka hau naka na karan kanka ba, to ga na aljanna ce. Matayahum jam'i ne na matiya, duk wani abin da zaka hau din. Sai ce allati yatazawaruna alaiha, wanda akai suke ziyartar junansu. Fanajaibun, wasu irin zababbun dawakai ne, an sha'aha Allah, Allah ne ya samar da su, mimma sha'a, da asalin sinadarin da iga dama. Ba fetur ake sa mata ko gas ko wani man jirgi ba, baya kashi na doki ko na raƙumi ko na jaki. Wani irin ƙira Allah yi wa abin hawar. Tasiru bihim haythu sha'u, za su dinga tafiya da su duk inda suka ga dama, min aljinan, a aljanna. Motar ka bature ne mai jan kunne, kafiri ma wani ma bai yadda da Allah bai kera ta. Jakinka kuwa yana kashi, yana tusa, yana cike da fitsari, yana cike da kaza. Dokinka, raƙuminka, amma abin hawan aljanna Allah ne ya kera shi da kansa. La ilaha illallah. Shi ya kera da kansa. To abin da Allah ya kera ya bambanta da abin da bawa ya kera ko abin da yake duniya, kamar yadda Allah ya bambanta da bawan. La ilaha illallah. To irin waɗannan ababen hawan ne. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. To a ciki za a dinga ziyara, domin cikar soyayya, cikar jin daɗi shine kaga masoyinka. Kawai sai dai ka hau ka tafi gurin masoyinka, sai masoyin da aka haɗa bin Allah, masoyin da ake bin Allah tare, to wannan ita ce soyayya da za ta yi daɗi.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tabbatar musu, Allah baya raba masoyi da masoyi sai dai in ya gina soyayyar akan saban Allah. Allah ƙaunarsa da masoyansa ba zai raba su da waɗanda suke ƙauna ba, amma yana kishi ka zo ku so juna akan sabansa kuma ya haɗa ku a wuta, kowa yana nasa ramu. Allah ya kiyaye. Amma a aljanna, tunda dai kai ka so shi dan shi, ya so ka dan kai, asali soyayyar waye, me ya jawo ta? San Allah. To Allah bai raba wannan soyayyar. In kai da matarka ne, in kai da abokanka ne, in kai da waye, in kai da waye, in kai da malaminka ne, soyayya ce dirarriya ta har abada, ta dindindin. Za ka yi ta ganin sa, yana ta ganin ka. Kuma ƙarshen jin daɗi ka ga masoyinka a cikin jin daɗin da ko kai za ka masa iya abin da za ka masa kenan. Subhanallah, ƙarshen jin daɗi kenan. Amma idan ma aka ce ka ga masoyinka a cikin damuwa kuma ba za ka yi masa maganinta ba, idan ma akwai wata azaba. To a can za ka ga masoyinka komai yayi, subhanallah, shi ma ya ganka komai yayi. Saboda me? Kun gina tushen tubalin soyayyar ku dan me? Dan Allah. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'd. Ina wanda suke gina soyayyarsu akan wani Allah, za su samu wani wannan, za su samu wannan. Akan kuɗi ko ka gina soyayya, akan jam'iyyar siyasa ba dan Allah ba, dan neman yardar Allah, akan aiki irin na saban Allah, a wajen sabo, a wajen bal, a wajen kaza, a wajen kaza, ina ai kun yi asarar soyayya, kun yi barnar soyayya, kun yi barinta. Wanda ya gina ta akan san Allah shine zai ci ribar soyayya, su zauna tare, su ji daɗin juna tare, su amfana da juna tare. Idan an mutu kuma, hatta rawukansu a barzaku Allah yana haɗa su, suna haɗuwa a barzaku. Annabi sallallahu alaihi wasallam sau nawa ana mafarkinsa da Abubakar da Umar a barzakh, suna haɗuwa a su, so da soyayya ce ta Allah. Sau nawa bayin Allah malamai za a yi mafarkinsu a haɗe da junansu saboda soyayyar dan Allah, malami da malami. Imamu Hamza ibn Habibi Zayyat, bayan rasuwar almajirinsa, bayan ya riga Aliyul Kisa'i rasuwa, sai bayan rasuwar Imamul Kisa'i sai aka yi mafarki da Imamul Kisa'i, aka ce: "Ya Imam al-Kisa'i, ma fa'ala Allah bik? Me Allah ya ma?" Yace: "Ghafara li bil Qur'an, Allah ya gafarta mini albarkacin Alqur'ani." Sai aka ce: "Ma fa'ala Hamza? Malam Hamza fa, malamin ka?" Yace: "Ai ma narahu illa kama zaka fi illiyin." Wannan ko a barzahu yana illiyin. Ma narahu illa kama nara al-kawkab al-gabira fi ufuqi as-sama, ko tarawna al-kawkab al-gabir, inda kuke kallo tauraro daga duniya, mu kan mu alarammomin, saboda fintin kaudin da Hamza ya mana a can haka muke gano su. Saboda kaga suna kallon juna, suna haɗuwa da Hamza da Kisa'i. Wa Hamzatu ma askahu min mutawarri'in imaman saburan lil Qur'ani murattila, rawa khalafun anhu wa kalladun alladhi rawahu Sulaymun mutqanan wa muhassala. Wa amma Ali fal Kisa'i na'tuhu lima kana fil ihram fihi tasar bala, rawa laythuhum anhu Abu al-Harith ar-Ridha wa Hafs huwa ad-Duri fa fi adh-dhikri qad khala. Ya subhanallah. Saboda haka Allah ka datar da mu soyayya ta gaskiya kenan. Allah ka sa mu soyayya ta gaskiya. Saboda haka sai ya ce: "Wa in sa'alta an huliyihim," in ko kana magana ne akan kayan ado da za su baza, huli irin kayan makale makale na sawa na ado. Sai ya ce: "Wa sharatihim," da abin da za a baibaye jikin su na ado, fa asawira adh-dhahab, wato awarwarai ne na gwalagwalai, wal lu'lu'u, da lu'lu'i, alar ru'usi, akan kawukansu kuma malabisu tijan, an sa musu wani kambi shi ma na gwal, wanda hasken kowanne ya fi hasken rana a duniya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'in wa libasuhum fiha harir." Yace za a yi musu ado a aljanna, wasu irin awarwarai na gwal da lu'ulu'u, kayan da za su bazawa a jikinsu alharini ne. Subhanallah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. A kansu kuma an sa wani irin kambi wanda kowane hasken ɗaya fa hasken rana a duniya. Wa in sa'alta an ghilmanihim, to kana so ka ji suwaye suke musu aikace aikace yaran gidansu, ya ce: "Fa wildanun mukhalladuna ka'annahum lu'lu'un maknun." Wata irin yara ne da suke zama a yarinta dindindin. Idan kaga yaro ya zama matsala, to yaro ne mara jin magana. Yaro zama da shi akwai ɗebe kewa. Bisa ga tsofaffi sun gama haihuwa, amma su ta cewa a kawo musu jikokin suna ta wasa. To dan a ɗebe ma kewa, aljanna akwai ya tsufu alaihim wildanun Mukhalladuna bi akwabin wa abarik, su ta maka wasa na talikanci don a faranta maka rai gaba ki ɗaya. Ai ta wasa, ai ta ɗauke maka kewa. Wildanun mukhalladun, ya zama ɗirkeke wasan ba zai masa kyau ba. Shine abin da suka ce abu uku yana wa yaro kyau, ba wa babba kyau. Majina a hanci tana wa yaro kyau amma ba ta yi wa babba. Kuka yana wa yaro kyau amma bai yi wa babba. Haka gudu yana wa yaro kyau amma bai yi wa babba kyau. Saboda haka aka bar su a yara ƙanana su yi ta abubuwansu suna jin daɗi. Allahu akbar. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Wa in sa'alta an ara'isihim, yo alaramma in so kake ka ji suwaye amaransu, jam'i ne na arisa. Wa azwajihim, so kake ka ji suwaye matan yan aljanna wanda suke tare da su. Fahunnal kawa'ib, wato mata ne wanda kowace mamanta a tsaitsaye, shine alkawa'ib, jam'i ne na ka'iba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin suratu Amma Yatasaalun: wa kawa'iba atraba, da mata wadda kowace mamanta a tsaitsaye, kuma haka zai zauna din din din, ba zai koma takalmi ba. Atraba, kuma duk mata shekarunsu guda, ba a ce wannan tsohuwa, wannan uwar gida, wannan kaza. Atraban jam'u tirba, tirbu wanda kuke tsare kun juna kenan. Allahi jara fi aghsanihin ma'u shabab, waɗanda ruwan ƙuruciya yake gudana a cikin rassan jikunansu, ta ko ta ina ruwan ƙuruciya ne a jikinsu. Subhanallah. Falil wardi wat tufah ma labisathu al, wato kumatin in ka kalle shi ba wani shafe-shafe na hoda kowa da sauransu, ta za ka yi wardi ne yake ƙanshi tulu-tulu kamar tufa, nan ɗin nata ya ciko yadda ya kamata. Subhanallah. Ya ce walin rumman ma tadammanathu nuhud, in kuma laushi ne tubus, in ka taba yadda ka san irin rumman ɗin nan ya nuna lugub, haka jikin nata yake da ƙirjin nata. Subhanallah. Walil lu'lu'il manzum ma hawathu thubur, idan kuka kalli mushriyarta da kuma haƙoranta, ta za ka yi wani lu'ulu'u ne fari tas wanda yake sheƙi, yake walƙiya, wanda yake fita yake tada haske. Kawai zai kaga sai ka kasa gane ma wai wannan haƙori ne ko kuma ma menene, da wani irin dasa shi fari tas, ba tare da ana sa wani man goge baki ana gyara shi ba. Haƙoran a jere tiris, an yi dariya kawai sai dai ko ina yana sheƙi yana ƙyalli. Subhanallah. Yace wa waliddikkati wal latafa ma aradat ma darat alaihi al khusur, ƙugunta kuma a katse yake alaji, ba mai tudun ƙugu bace irin shaf ɗin da suke cewa wai Coca Cola ko menene, ko nan ya tsuke nan ya buɗe. Subhanallah. Shine al khusur, wato tana da katsatsan, kamar yadda Alamatul Qahtani ya ce hiful khusuri, wato ƙugunsu a katse yake, ba masu tuka-tukan ciki ba ne ba, ba kuma masu ko ina an matsa nan an gyara nan daidai yadda Allah ya san buƙatar ka ya ajiye maka. Subhanallah. Thuguruhunna la'aliyun, ya ce su kuma wushiriyoyinsu banda sheki da kyalkyali ba abin da suke. Hiful khusuri nawa'imul ardani, masu katsatsen kugu wanda suke da daɗi ni'imomi da ƙanshi na kayan da suke sawa a jikinsu. Tajri shamsu fi mahasin wajhiha, yo ai gani za kai kamar rana ce take gudu a gaba gaba ta kyau na fuskarta. Idza barazat, da tayo kwana sai ka ce rana ce a fuskar kawai take yawo saboda tsabar haske. Shine ya taɓa misali a cikin Nuniya yake cewa ka taɓa ganin inda dare ya fito, wato rana ta fito a tsakiyar dare? Sai ce to in baka taɓa gani ba, ga nan an haɗa shi. Gashin ta tsabar baƙinsa wulik da yadda ya zube ya kwanta, to ya ce dare ne. Shi kuma fuskarta ya ce rana ce. Yake cewa ta ina ka taɓa ganin shamsun wa lailun wa shamsun kaifa yajtami'ani, a ce ga rana ga dare sun haɗu. Yace to a can kuma za a haɗu. Sannan kuma wuyan yana ɗauke da wannan daren da ranar. Da ka kalli gashin baƙi sidik yana sheƙi yana ƙyalli ya kwanta, da ka kalli fuskar yadda ka san rana wajen haske, sai ka rasa cewa ya aka yi rana ta fito a cikin dare, saboda tsabar a ƙawatar da kai. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Yace idza barazat wa yadhi'u al-barqu min bayni thanayaha idza ibtasamat. Alaji tana sheƙa ma murmushi, sai kaga walƙiya ta falla fel ta tsakankanin wushiriyarta da haƙoranta.
A cikin duniya yake cewa wa idha badat fi hullatin min libsiha wa tamayalat katamayilin nashwani tahtazzu kal ghusni ar-ratib wa hawlahu habbatu miskin tallat dhil itqan. Ita in ta fito a cikin wasu irin kayan ado, tana wata rangwada, tana wata kada jiki, kai ka ce yadda ka san irin reshen nan tattausa iska tana kada shi nan tau tau. Sai ce wai hiqqu dhaka limithliha, ai irin wannan ta cancanta ta irin wannan rangwada, ta irin wannan kadawa din. Allah ka datar da mu. So da haka yake cewa sai kaga tayi dariya abin ya tashi. Yake cewa a cikin duniya, yake cewa ‘yan aljanna kawai sai dai su ga wata walƙiya fau, a me wannan? Ce hada daw'u thagrin da'ikin fil jannati al-ulya kama tarayani. Yo, ai wannan wata ce ta ɗan yi murmushi kawai a can jannatul ulya. Idan kuga an yi walƙiya, walƙiyan baki ce, walƙiyan murmushi ce, saboda tsabar kyan haƙorin da kuma hasken da take ɗauke da shi. Ya Ubangiji, ka datar da mu ya rabbal alamin. Sannan yake cewa idza qabalat hibbuha, alaji idan ta dimfaro masoyinta ta sako shi a gaba, faqul ma tasha'u fi taqabilin nayran, kai ka faɗa abin da zaka faɗa, ka ce rana da rana za su haɗu, haske da haske za su haɗu. Me wani irin haske za a iya tasarwa? Nayran ko rana da wata. Shi wato ita tana ɗauke da hasken rana, shi kuma yana ɗauke da hasken wata, kuma an haɗa fuska, kuma an taho sai wani haske ya kuma tashi na daban. Subhanallah. Yace wa idha hadathatu, in ko za ta mai zance, alaji ba maganar kuɗin ce ba ne, ba maganar kaza ya kare, ba maganar kaza, ba maganar banni da lafiya, ba maganar yanzu muna cikin damuwa, ba maganar abu kaza, ba maganar abu kaza, ba maganar yaro ba lafiya, ba maganar, babu wannan maganar. Idan za ta mai magana, alaji, yake cewa fama zannuka bi muhadathati alhibbain, kai me zatanka ga idan masoya suna magana, suna tattaunawa guda biyu? Wa in dammaha, alaji in ya rungume a batasa, in ya kamo ta ya rungume ta, fama zannuka bi tan'anuqil husnain, in ya makale ta makale, ya kake zato ka ce reshe da reshe sun haɗo sun liƙe guda, kuma kowanne lallausa? Ba karyawa a jikinta, ba gurin karyawa, kai wa jikinka ba karyewa, duk ta inda ka lankwashe sai ku lankwashe. Ya subhanallah. Wa yara wajhahu, zai ga fuskarsa, fi sihni kaddiha, a kumatinta za ta ɗau hoton fuskarsa saboda tsabar hasken fuskar tasa. Fi sihni kaddiha kama yara fi mir'at, kamar yadda kake kallon fuskarka a madubi, ba ruwanka da madubi, kawai da ka kalle ta sai ga fuskarka ka gyara. Yace allati jallaha saqiluha, irin magogi madubin nan da mai goge ta goge tas, haka zaka ganin fuskarka a cikin tata. Wayara mukha saqiha, alaji zai dinga hangen bargon kashin cikin kashin hannayenta da jikinta da kafafuwanta, min wara'il lahab, ta bayan nama. Ga naman ya rufe kashin, amma kaga kashin, kaga ruwan bargon kashin kamar yadda kake kallon wato ainihin ruwa a cikin tangaran. Saboda tsabar kyau da tsabar tatuwar idan da tsabar haske da tsabar fari, ai wata harka sai aljanna. Hum wa azwajuhum fi dhil inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Yace ai yan aljanna a ran nan duk sanda ake wannan gumurzu suna cikin shagali, alaji, suna cikin jin daɗin su. Hum wa azwajuhum, kowa da mata ta sa alaji, da matansa na hurul ain, fi dhilal, a cikin kwantattar inuwa ta jin daɗi, alal ara'ik, bisa karagu, muttaki'una, ana kishin gide, ga shayi, ga giya, ga kayan marmari, ga naman tsuntsaye, ga kuma tsala tsala hurul ain. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Yake cewa wala wayara muka saka min wara ilam wala yasturuhu jilduha, fatar ta baya masa sutura ya kasa ganin bargonta, wala idamuha, ƙasusuwanta ba sa masa tare ka wato ɓargonta ya gano ɓargonta, wala hulaliha, kayan adon da ta sa wani kan wani, wani kan wani, kayan jikinta bai hana idan Yahuda ya kallo ɓargonta. Law ittala'at ala dunya, kai wallahi in matar hur in za ta leko duniya, la mala'at ma baina as-sama'i wal ardi riha, duk tsakanin sama da ƙasa komai sai ya ɗaukan shi, komai sai ya koma ƙanshi da daɗa, matsa ɗaya tak da Allah ya tanada wa bayinsa masoyinsa. Awa alaja, Allah ne ba zai girmama ka, kai bakon Allah ne. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda.
Allah zai burge ka, ba dole ka burgu ba alaji. Allah zai burge ka sai ka burgu alaji. Sai maka abin da ya wuce tunaninka subhanahu wataala. Shi yake so ya kyautata maka, shi kuma bai da babu subhanahu wataala, kuma duk abin da yake so zai iya yi. Yaf'alu fil makhluqi ma yasha'u wa hukmuhu as-sarra wad-dharra, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yake abin da ya ga dama a halittarsa, hukunci wanda zai ma da wanda ya dan bata maka. To amma dai in Allah zai abu, ba abin da ba zai iyo ba. Saboda haka shi zai burge ka. Saboda haka duk wannan ana ga masu mun tafi ne, in ka je can sai abin da ka gani kuma. Eh, gidan bakin Allah ita ce aljanna, gidan karramawa ta Allah ita ce aljanna. Yanzu ko bila ka je ai sai ka ga kamar kai ba a duniya kake ba. To ta duniya ce fa wannan, ta duniya ce gidan shugaban kasa. To ballantana Ubangiji ya tana da aljanna dan ya burge bayinsa muminai, ya faranta musu, ya gayyato masoyansa, ya girmama su. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Kai, lalle masu takawa suna cikin aljannatai da wasu rafuka barkatai, fi maq'adi sidqin, a wurin zama na gaskiya. An gane ko? Inda malikin muqtadirin rahman, a wajen wani irin sarki da ba a taba irinsa ba, kuma mai matuƙar iko, a duk da ya so zai yi. Shine ar-rahmanu allama al-qur'ani ba, allama al-qur'ana, shine mai rahman nan ba da ya sanar da al-qur'ani. To shine mai gidan, gidan nasa ne. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ai duk wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ta tabbata gare su aljannar firdaus sai masaukin su. Kuma Allah ta'ala ya ce nuzulan min ghafurir rahim, garar baki ce da tarba da girmamawa daga gurin mai gafaran nan mai rahama, da duk abin da suka yi sai ya mance shi, ya goge shi, ya shafe shi, dan ya girmama su, ya mutunta su, ya daraja su. Allahumma inna nas'aluka min fadlikal azim. Yake cewa ya ce walau walasta walasta wal ya ce walastantaqat afwahul kalaiki tahlilan wa takbiran wa tasbiha. Da mata aljanna ɗaya za ta leko, lastantaqat, da ta sa kowace halitta, har ginin gidanka, har rigarka, har hularka sun ruɗe da tasbihi, suna subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Saboda aljanna ma dan aljanna abin da zai kai kenan da ya ga wannan ni'ima sai dai tasbihi. Eh, da'awahum fiha subhanaka allahum. Ai da'awarsu aljanna kawai sai dai subhanaka allahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Jabir ya ce yulhamuna tasbiha wat tahmida, ana kinsa musu tasbihi da hamdala. Da ya ga abin burgewa ce subhanallahi wa bihamdi, subhanaka allahum, wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Idan ya more, ya more, ya more, ƙarshe kawai sai ka ji alhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illallah, wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada. Kai, godiya sai Allah, kaga wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Natabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna sauka mu shiga duk inda muka ga dama aljanna, inda muka ga dama. Fa ni'ma ajrul amilin. Kai kai, madalla, madalla da aiki na ma'aikatan Allah. Mai aikin Allah, madalla da aikin sa. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Kai, ai godiya sai Allah. Yanzu saboda wannan ibamu shiriya, ya shiryar da mu. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min alhamdu wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kai, ba mu isa mu iya shiriwa mu samu wannan gara ba in ba dan Allah ya ba mu shiriya ba. Eh, sai su ce laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Sai annabi Muhammad an zo da gaskiya. Sai a lokacin ma sai ka tuno da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan shine silarka, shi ya kama ka. Kakkamanta a can a bakin tafki shi ya zo ya zayar da kai. Sanda ake tsallakewa siradi yana sallim sallim Allahumma sallim sallim. Sanda aka zo shan tafki ya shayar da kai. Sannan kuma zai zo shi ne ya zo ya tsaya ya cece ka. Allahumma arzuqna shafa'atahu sallallahu alaihi wasallam. So da haka haka za a ta faɗa, sai ka ji gaba ɗaya halitta sun ɗau hailala suna la ilaha illallah. Bishiya sai ta ɗauka Allahu akbar, dutse sai ya ɗauka subhanallah, tasbihi za su ɗauka. Yau da suka ji na annabi Dauda ma suka kama ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna. Allah ce mun hure dutse tare da annabi Dauda, kawai sai tasbihi suke. Eh, Wat tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Amma tsuntsu haɗuwa yake a daga murya ana tasbihi ga Allah. To wannan daɗin murya fa Annabi Dawud ne ya jawo haka. To ran da mata aljanna ta leko kuma, baki ɗaya tasbihi halitta za su ɗauka. Lastantaqatil khalaiq, da sai ta sa kauni gaba ɗaya ta ɗau tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah. Allah ka datar da mu. Wala tazakhrafa laha ma bainal kafiqain, da duk tsakanin mahudar rana da mafaɗarta ko ina sai ya ɗau kwalliya, ba gini ba komai, zai komai ya ɗau haske, ya ɗau ado, yayi kwalliya, yayi banƙaye, saboda kawai mata ɗaya ta aljanna ta leko. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Wala ghamadat an ghairiha kullu ainin, da kuma duk wata mace ta duniya shikenan kaso ta ta mutu. Duk wanda ya ga wata mace sai ya rintsa idan sai ya ce wannan fa menene, dodo ne, komai kyanta kuma. Eh mana, saboda an ga mace ta gaske, hurul aini kenan. Eh to kaji, shi yasa yake gaya maka akan wa'annan din kaje kake barin wa'ancan, akan wa'annan din da kowace ta gata nan da sifa irin tata, su kuma wa'ancan gasan da sifa irin tasu da Allah ya musu, har sai kun haɗu da ita kun ba Allah, nan ne za ku samu dacewa. Shi yasa ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku yi ƙoƙari ku kiyaye kanku da ku da wannan matan naku daga shiga wuta. Wa quduha an-nasu wal hijara, ai makamashin ta mutane ne da duwar wasu. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. Sai yake cewa wala tamasat daw'u shams, wallahi in urul ini ta leko duniya, hasken rana tana nan da ranar sai dai a daina kallon haskenta. Kamar yadda ka san da rana za ta fito tsakiyar dare sai an daina kallon taurari ko, to da haka mala'iku in hurul ini ta leko duniya an daina kallon hasken rana. Kamar yadda ka san da rana za ta leko duk fitilun garin ku sai ta ɗauke ko, to haka da hurul ini ɗaya za ta leko duniya sai an daina kallon hasken wato rana saboda hasken ta. Duk wannan hadisai ne da ayoyi yake narkawa yake faɗa, wasu su da yawa mun karanta baya, wasu kuma wato suna gaba. Yake cewa kama tatmasu shamsu daw'an nujum, yanda ka san idan rana ta zo tana ɗauke hasken taurari, ai taurari ba tafiya suke ba, suna nan a sama, da rana ta fito ne hasken su ya ɗauke. To ita ma da hurul in za ta fito ya ce maganin ta, sai a daina kallon hasken ranar. Subhanallah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Yace wala amana ala dhahriha billahi, wala amana ala dhahriha billahi al-hayy al-qayyim. Wallahi da duk wanda yake duniya kuma zai imani, na rantse da Allah rayi tsaye mai tsaye da komai, da za a gama ta aljanna a kirikiri, to kuma mutum wani a ce mutum ya ma ba Allah ya gama ce yana kallon wannan din zaka ce mai wani kato, ina ruwansa da shi? Eh, saboda bai santa ba ne, bai ganta ba, shi yasa ake mai tai yake ganin zai iya zuwa ya wata shirka shirkarsa, ya je bautawa wani gunki, ya sassaka kaza, ya sassaka kaza. Me zai baka? Ga Ubangiji da Allah zai banda aljannan fa mace ɗaya kawai da ta zo kawai, ba wanda zai kuma arnanci, ba wani arni da za a saura a duniya, duk musulmi za a koma. Mace ɗaya kawai ta isa. Shi yasa yake cewa inna sha nunazzil alaihim aya, ya ce da mun ga dama ba aya ɗaya za mu saukar, fa dallat, haka ne ko, inna sha nunazzil alaihim minas sama'i yaya, ko inda mun ga dama aya ɗaya za mu saukar daga sama, fa dhallat a'naquhum laha khadi'in, har abada kowa sai ya bi wallahi. To ka ji mace ɗaya kawai za ta zo ta sa kowa ya bi. Eh, kowa ya bi, wane mutum, kuma kowa zai samu. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Eh, Annabi Yusuf kawai ɗaya aka gani fa, wasu mata suka rude, ai ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Ah, wannan ba dai dan adam ba, dai dai wani babban mala'ikan, kuma kowa so take a ce nata ne. Wane mutum? Allah ka datar da mu. Na'am. Yake cewa wa nasifuha ala ra'siha, gele ko mayafi ko hijabi da matar ma aljanna ta sa. Kaga a can ana sa aljanna, ana sa gele, shine nasif. Anan na an ce karki sa gele ki fita yawo, amma a can zaki sa gele na ado na alharini, irin dan ya mayani mayanan nan da ake so ku daina sawa, abin nan matatan ko matatin koko ko kina rufe wannan ba abin da yake. To aljanna zaki sa abinki kuma ƙwaya ɗaya, manzo Allah ya ce ya fi duniya da abin da yake cikin ta. Wala wa nasifu ihdahunna wa hiya khimaruha laysat lahu ad-dunya min al-athman. Yace wallahi ma ya fi mata aljanna ɗaya da ta dan cilla na ado, ba wai na abin nan ba, ya ce wallahi ya fi duniya tsada da abin cikin ta, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasif muka ce shine ma yafi can tarfa ne ko a wannan nabiga ne ke cewa saqatan nasif wa lam turid isqatahu Fatanawalat wattaqatna bil yadi saqatat nasib, ma'ana mayafinta ya dan zame haka, ba ta son ya gani. Na'am, sai yake cewa wa wisaluha ashha ilaihi min jami'i amaniha. Alaji in ko ya samu saduwa da ita, to duk abin da yake sha'awa kuma ya hankalinsa ya ɗauke gaba ɗaya, sai ji wannan yayi masa. Wala yazdadu ala tulil ahqabi illa husnan wa jamala. Duk tsawon zamanin da zai a aljanna, zamaninnika, zamani kan zamani, ba abin da zai ƙara in ba kyau da ado ba. Wala yazdadu laha tulul mada illa mahabbatan wa wisala. Tsawon zango ba abin da zai ƙara mata in ba ƙauna da soyayya ba. Mubarra'atun min alhabli, kuma ba ita ba ɗaukan juna. Wal wilada, ba ita ba haihuwa. Wal haidi, ba ita ba haila. Wan nifasi, ba ita ba jinin biki. Mutahharatan, an tsarkake ta, min al mukhati, ba majina, wal busaqi, ba yawu, wal bauli, ba fitsari, wal ga'it, ba bayan gari, wa sa'ir adnas, da dukkan wani dattin dauda gaba ɗaya. Walahum fiha azwajun mutahhara. Allah ya ce suke da mata tsarkaka ta kowace fuska, tsarkakar jiki, tsarkakan maganganu. Baka jin mummunan magana daga bakinta, baka jin magana ta datti daga bakinta. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. La yafna shababuha, ƙuruciyarta da matashiyartakarta bai karewa. Wala tabla thiyabuha, kayanta da take sawa baya tsufa, ballantana a ce ka so mata wani. Wala yakilku thawbu jamaliha, tufan kyanta baya tsufa. Wala yamallu tibu saliha, daɗin saduwa da ita ba a kosawa da shi. Kad qasurat tarfaha ala zawjiha, kuma kullun kai ne madubinta, ta taƙaice idanta akan mijinta kawai, shi take so ta gani. A fala tatmahu li ahadin siwa, ba ta wani kwaɗayin kallon wani ƙato in ba kai ba. Wa qasurat tarfuhu alaiha, shi ma kuma idansa ya tsakaitu akanta, baya son kallon wata in ba ita ba. Fi gayati umniyatihi wa hawa, ƙarshen burinsa da abin da ransa yake so. Wa in nazara ilaiha sarratu, yana kallanta sai ta shiga mai wani farin ciki a zuciyarsa. Wa in amaraha bi ta'atihi ata'athu, da zarar yi mata umarni da da'a, yi min kaza, nan take za ta yi masa da'a. Wa in gaba anha hafizathu, in baya nan za ta kiyaye masa duk abin da bai so. Fa huwa ma'aha fi gayatil amani, kuma na tare da ita koyaushe, ƙarshen buri ya cika. In ya shiga gona da ita, in yana ɗaka da ita, in ya je lambu da ita, in ya je can da ita, duk inda zai shiga wajen wasa, stadium da duk da abinsa yake tafiya, shi gidansa ne shi shi kadai. Na'am, hada yake cewa lam yatmatha qablahu insun wala jan. Kuma bugu da ƙari, ita fa wani ɗan adam bai taɓa takatta ba, wani aljan bai taɓa takatta ba kafin shi wannan mutum. Shi yasa ko da mace watakila ta samu tsaro, Allah ya kiyaye ta ba, wani namiji bai san ta ba a waje, to watakila an haɗu da aljani, wata ma kulle ta kwanda aljan, an gane ko? To ya riga ka taɓi. Saboda haka a can babu wannan magana. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Wani shashashan ma tare da aljannin suke da shi dani suke sabuwa, an gane ko? Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana cewa shedan ya rantse, yace la umanniyannahum wala amurannahum, yace wa sharikhum fil amwali wal aulad. Allah yace ya ba shedan dama duk wanda ya bar Allah su je su dinga haihuwa tare da shi, kuɗi ma su dinga tara tare da shi. Yasa ai ta haifan yaya mutsiyata, saboda tare aka haihu da shedan da uban. Shi yasa aka koya mana addu'a da ka karanta addu'ar ya gudu. Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. To danka ne na halaliya, an gane ko? Wancan kuwa shi da shaytan suka haihu. Saboda haka a nan duniya ne wani zai santa, amma a can daga kai sai kai kawai. Kuma wa abkaran yace kullama nazara ilaiha mala'at qalbahu surura, duk sanda ya kalle ta sai ta cika mai zuciya da farin ciki. Wa kullama haddathathu, duk sanda za ta mai magana, mala'at udnahu lu'lu'an manzuman wa manthura, sai ta cike kunnansa da kamar wato magana tsararriya, kai ka ce lu'lu'u ne da aka tsara aka baje shi. Wa idza barazat, alaji in ta fito fau, mala'atil qasra wal ghurafa nura, sai ta cika gaba ɗaya duk benayen aljanna da gidaddajin aljanna da wani irin haske min indillahi wanda kawai sai wanda ya sani zai gani, wanda muke fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muna da babban rabo a ciki. A nan za mu tsaya da fatan abin da muka karanta daidai, Allah Ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure, Allah Ta'ala ya yafe mana. Muna addu'a, akwai ɗan uwa limami na na'ibin limamin Alfurqan, Malam Aminu, mutumin kirki, ya rasu a satin nan. Allah ka gafarta masa. Mutumin kirki mai ƙaunar alarammomi, mai ƙaunar duk sanda muka gaisa, alaramma ya kaza ya kaza. Allah ya gafarta masa. Allah Ta'ala ya yafe kurakuransa, Allah ya jibinci bayansa. Ko wani bawan Allah shi ma a unguwa da muka taso, kamar yadda muka faɗa satin da ya wuce, wancan Laraba, Alhaji Ubaliya, shi ma ya rasu haka. Allah ya gafarta musu. Iyayenmu, Allah ka gafarta musu. Halin da ƙasar mu take ciki, Allah ya kawo ɗauki, Allah ya tsare mu, Allah ka shirye mu. Halin da ƴan uwanmu na Filistin suke ciki, Allah ka ba su maiwa da duk abin da suka yi na asara. Allah ka tsare abin da ya faru nan gaba kada ya ƙara faruwa. Allah ka yi musu maganin makiyansu, mu ma Allah ka yi mana maganin namu. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله. Alaikum salam. Ya ce wannan mata aljanna ba kenan, to wai ita matarka ta duniya ai ta tattaka wannan ta wuce. Eh, ƙwarai, ba na faɗa ba a karatu. Ai wannan ana gaya ma wata ce daga cikinsu, amma ita ta duniya wane wancan, wane wancan, ta zo ta yi aiki, kai ma ba aiki ka zo kai aka baka wancan ba, to ita ma ta yi aiki, ai ta tattaka wancan, kyan da komai ta ɗara waɗancan. Ba babu maganar kishi, ai babu ce da matsa da talauci da masifa da tsabar rashin kyau yake kawo kishi. Eh, kowa ya wadata, wa mai wa zai wani kishi? Ai dukkan a shiga aljanna, duk wata halitta da take bayar da kyashi ko kishi ko jin haushi, Allah ya zare. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Dan aljanna da zai yi ya kashe kan zai yi, to baka ji haushi ba, saboda a can ba wannan. To balantana ma ba za ta yi ba. Saboda haka duk wannan abu ne na duniya, ɗabi'a ce ta duniya, shine za ga ana kishi, ana jin haushi. Amma in ta je can alhaji, ai sai abin da ta gani kawai. Eh, ta dai je, Allah ya datar da mu. Ai subhanakallahumma wa bihamdika. Alaikum salam. Ya ce matan mutum na gida na aljanna da matan da aka masa a cikin bakin ruwa, kamar yadda muke karantawa, su ma daban suke. Su wancan a cikin iya wannan bukka suke a cikin bakin ruwa, su kuma wannan daban, na cikin gida daban. Bakin bukkoki da manzo Allah sallallahu ya ce bukkoki lu'lu'un mujawwaf 60 milan ɗin nan, nan sai ka je shaƙatawa bakin ruwa kuma za ku haɗu da wannan. Yawa suna nan suna jira. Haka manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa yaghshal jami'a fala yushahidu ba'dhum ba'dan wa hadha littisa'i makani. Kowace tana ciki ana harka da wannan, amma ba wanda yake ganin wannan saboda tsabar faɗin gurin kuma da isa. Nan baki kuma ga ruwa kwar, ga ciyayi, ga gwalagwalai, ga rafin zuma, kuma ga irin shayin nan mai citta, ga kuma giya ita ma gefe, ga kayan marmari duk sun sha danshi, ga kuma wato ainihin gasasshen tsuntsaye, wa lahmi tayrin mimma yashtahuna. Allahumma salli ala fadlika al-azim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.